Mangara wannan rana, wato duk abin da ka sani su masu cewa ahlus sunna ne sun yi wa 'yan ɗariƙa sharri da shi, ba wanda ba su dawo suka ci gaba da yin shi ba ɗaya bayan ɗaya.
Gaskiya ne.
Alaramma, akwai wani abu wanda yake lungu ne amma mun hiddo shi.
Gaskiya ne.
Daga cikin abin da suke suka 'yan ɗariƙa da shi, zaka ji suna cewa shehunnan 'yan ɗariƙa ana zuwa ana gaida su, ana neman tabaraki, ana ba su kuɗi. Sai suka ɗauka wannan abun, sai suka ce neman kuɗi ne, suna suka su da shi. Sai a ce muridai suna ta yi wa shehu wahala.
Ƙwarai ko.
To yanzu abin da ke faruwa, da muka hana maula, to yanzu an dawo 'yan yara ake maula. Ka san kwanaki mun kawo maganar matan aure ko? Sun ce hatta matan aure ko ramce ne su yi su ba da.
Ƙwarai ko.
To yanzu kuma 'yan yara ƙanana sai aka dawo su ma ake tara su masala. Saurara ka ji dai, saurara ka ji alaramma. Ai duk lungun da suka shiga sai mun jawo su. Wato maula ce suke ma yara, wai yaro in ya ba da, shehi shi kuma yana canza na shugaban ƙungiya, sai ka je bayan ka ba da sadaka sai ka je ka gaida shi, ka nemo albarka. Abinda suke suka shehunnai da shi. Saurara ka ji alaramma. Eh, bismillah.
Bayan gudunmuwar da aka bayar, abin da ya kara bani sha'awa a ranar shine yara ƙanana. Yara ƙanana haka suka rinka zuwa suna kawo gudunmuwa. Yara ƙanana, yaro ƙarami haka zai riko taimako ya kawo, ya ce ga nashi gudunmuwar, a masa addu'a, ya wuce ya gaisa da shugaba ya koma. Wannan ƙarshe kuma sai ga yara ƙanana suna nema su ƙwace launching ɗin ma daga hannun maza da mata gaba ɗaya. Wannan abu ya faranta mana rai.
Dalle zai faranta maku rai tabbas, amma kuma sai kun sha mangara. Ban yi gardama kan ya faranta muku rai ba, amma Mangara dole ne.
Gaskiya ne.
Yanzu maulan nan da muka hana, yanzu yara ƙanana kuma kuke tara kuna yi masu. To ka san abun mamakin shine, yanzu bayan mun magana an ce an hana maula, shine yanzu suka afka ma mata kuma da yara ƙanana. Kaga na farko, in ka je ka ba da sadaka, sannan sai ka je ka gaida shugaba. To tambayar da nake, yaron da shi bai da sadaka fa, bai da ikon gaida shugaba shi?
Ƙwarai ko.
Ba zai gaida shugaba, shugaba ya samu shi albarka ba kenan. Shi yanzu gaida shugaba abu ne na saidawa. To nawa kuka yi ma abun farashi? Misali, duk yaro ɗaya nawa ne zai ba da ya gaida shugaba? Ya kamata a san farashin. Kuma akwai ragi ko ba ragi? Kawai faɗi ɗaya ne. Ya kamata mu gane ai. Saboda ai kuna sukar ɗariƙa, kuna cewa muridai ana zuwa a je a gaida shi. Ku kuma yanzu ga kun yi ma shugaba farashi cewa yaro zai zo ya ba da sadaka, sannan sai ya je ya gaida shugaba. To yanzu sai aka samu wani yaro ga shi ma yana so ya gaida shugaba amma bai da sadaka.
To.
Kuma na farko, tun da kuke zuwa yaro, kuna zuwa kuna zuga yara, ana ta cewa ai kaza, duk yaron da ya ga dan uwan shi shi ya ba da ya samu gaida shugaba, to wallahi kowace mata ta yi hattara, kuɗin da take ajewa ƙarƙashin fulo ta yi hattara da su.
Ƙwarai ko.
Kuma kar ku bari yaran ku yanzu su riƙa ganin pin din bankin ku, tunda suna tara su masallaci yanzu suna masu maula.
Tabbas.
Yanzu in ba ɗauka alhaki ba, duk abun nan mun hana shi, mun yi bayanin nan, amma ne ma kuke ku kiyarda. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yanzu shi haraji, yanzu abun ya koma mata da yara ƙanana su kuma ake tarawa. Kuma duk wannan abun da ka sani sun yi ma 'yan ɗariƙa irin wannan abun, sun ce ai abun da ake yi neman kuɗi ne da ake yi da muridai za su je su gaida shehi ya sa maka albarka. To yanzu kuma kun aje shugaba gefe, kun ce yaro in ya ba da sannan sai ya je ya yi mi, sai ya je ya gaida shugaba.
Ƙwarai ko.
Shi yasa kowane irin sharrin duniya wallahi suna iya yi mana, saboda wannan abun shine business ɗinsu.
Gaskiya ne.
Kadiba yanzu da mun daɗe su ta nan kawai su bulla ta nan.
Su ɓallo nan.
Kwanaki sun bulla wajen ɓangaren mata.
Ƙwarai ko.
Muna daɗe wannan wurin, kaga yanzu kuma sun bulla wurin yara. Ni gudu nake mu hana su maulan da masu ballo wani abun wanda ya yi maula muni.
Gaskiya ne.
Billahi liz. Ga matsalar tsaro da muke da ita ƙasar nan, kasu je su zama wata matsala daban. Billahi lazi la ilaha illa huwa. To wai shi yanzu yaro akwai bambancin farashi tsakanin dan mai kuɗi da mara kuɗi? Nawa nawa ne dai tukun na sai in gane. Ka san yara ai akwai yaran mawadata.
Ƙwarai ko.
Akwai yaran talakawa. Shin nawa ne kowane yaro yake ba da sai je gaida shugaba din?
Gaskiya ne.
Mu ji. Saboda a sanar ma jama'a, duk wanda zai aika yaro ya san nawa nawa zai bashi. Kai, annabi mutane ba ƙananan lalatattu ba ne. Su wai har abada kenan suna nihin dai ba za su tuba ba.
Ba su tuba.
Ba su tuba, suna nihin dai a mutu, amma sai sun yi maula. To maula za ku yi, amma za ku riƙa shan mangara, ina tabbatar maku. Kuma mu yanzu abin da za mu ci gaba da wayar da kai shine kowane mutum ya dage ya nemi kasuwa. Duk wanda zai taimaki addini ya taimaki addini. Ni ban ga dalilin da zaka ce wai in zaka taimaki addini wai shi malami shi kadai sai da ake taimakon addini.
Maraya in zaka ba, wai sai ka ba malami ya ba da. Zakka in ka hidda, wai dole sai ka ba malami shi zai ba da. Duk wani abu da ka sani, ginin masallaci, wai ba za ka zo ka gina masallaci ka ba da jagoranci shikenan, su zaka ba su gina. Duk wani abu rashin sana'a ne. Kuma akwai tsokaci musamman a ramma. Wato dukkan gidajen malamai inda ya zama gidaje ne na karantarwa, malamin nan ya yi ƙoƙari ya taimaki gidan shi, shine 'ya'yan bayan sun karanci addini ya kalkasa su su koyi fannoni na kasuwanci iri-iri. In ba haka ba, gaba ce zai hada cikin gidan shi. Saboda mi? Saboda shi ne malami dama akwai shi da son aure, zaka ga ya aure mata huɗu. Zaka samu 'ya'yan da ya tara cikin gidan shi 'ya'yan mata huɗu ne.
Haka ne.
To kuma dukkan 'ya'ya mata huɗu nan kujera ɗaya ce suke so su gada.
Tabbas.
Ka gaya mana in ba gaba ce ake hada ba. Dama kuma nan 'yar cuwa-cuwa ce ta malanta ake yi. Ina tabbatar maka kowace uwa tana so ya zama ɗanta shi ya gaje shi.
Kujera ɗaya ce.
Kujera kwara ɗaya ce za su gada. Don haka wallahi ina baku shawara, za ku ga gidan malanta gabaki ɗaya 'ya'yan yawanci 90% ba su da haɗin kai. Ƙyashi, gaba da juna, yi ma juna raddi, gashi duk sun hito gida ɗaya. Da ka zo ka makwabci gidan, wato kai alaka da gidan, zaka gane akwai matsala ta rashin haɗin kai. Me ya matsalai shine dukkan su suna so su gaji abu ɗaya ne, kuma abu ne na wayo da hikima da dabaru da albarkacin makaranta. Amma ita kasuwa ba ta cika. ‘Ya'yanka su san addini don su bauta wa Allah, a samu wasu kuma wanda za su karantar. Amma wallahi tun da kujera kwara ɗaya ce kuma ka zo ka fesa ‘ya'yan nan birjit, sasu wasu su shiga kasuwa, wasu su ta yi wajen aikin gwamnati, wasu ta yi hudodi daban-daban, sai ya zama gidanka ya samu tsarki. Waɗanda suka samo sai su zo su ma taimaki gidan, su raye gidan.
Gaskiya ne.
Na fata an gane. Amma da ka bari ya zama dukkan su gabaki ɗaya harkar karantarwa ka sa su a irin wannan tsarin ka sa su, wallahi gidanka bom ne kawai zaka haɗa ka mutu. Ka bar gidan ai ta fitintinu.
Gaskiya ne.
Wannan shine nasiha ta gaskiya.